الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باكم والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, 8 ga watan Almuharram a shekara ta 1446 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan bakwai a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah na Shehu Mujaddadi, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Daga wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna wanda ke unguwar Gwammaja 'yan majalisu a cikin birnin Kano.
Na.
Yau muke dawowa hutu na sallah babba da muka tafi daga wannan karatu, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana dukkan ayyuka na ibada da muka yi waɗanda suka shuɗe.
Amin.
Kurakuranmu Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya sanya mana albarka cikin abin da ya raguwa na rayuwarmu. Wanda muka rasa cikin al'ummar musulmi, Allah ka ji kansu da rahama, mu kuma in tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Yau insha Allah za mu yi darasi na 14. In ba a manta ba, muna cikin karatu a matashiyar da Shehu ya sa mata suna Tariqus Sunnati fi Bayanil Iman, tafarkin sunna wajen tabbatar da imani, ma'ana abubuwan da ya zama wajibi ga dukkanin musulmi ya ƙudurce su a zuci. To ga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wajen koyar da mutane irin waɗannan abubuwa, kowane abu a faɗe shi da kuma nassin da ya tabbatar da shi, domin shi baban aƙida babi ne na nassi qat'i, babi ne wanda a cikinsa babu ƙiyasi, babi ne na ba a tabbatar da komai cikinsa sai abin da ya tabbata a nassi ƙarara. Shi yasa za mu ga Shehu da ya faɗi abu sai ya kawo ayarsa, da ya faɗi abu sai ya kawo ayarsa, ba wani kwatance-kwatance ko misale-misale.
Na.
To mun tsaya daidai inda Shehu ya ce wa asbata kaunahu qadiran bi qawli inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ya tabbatar wa da kansa cewa shi mai cikakken iko ne da faɗinsa lallai Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Daka al-qudratu sifatun min sifatillah az-zatiyya al-fi'liyya. Ita ƙudura sifa ce daga cikin sifatin Allah, bai da kasawa, ba kamar sauran zawat, zatoci na sauran ababen halitta ba. Wani zaka ga ga jikin amma kuma akwai abubuwan da ba zai iya yi ba, misali kenan. Amma shi Allah subhanahu wata'ala zatinsa mai iko ne, ayyukansa kuma sun tabbatar da haka, domin babu abin da yake gagararsa wajen aiwatarwa subhanahu wata'ala. Da haka Allah qadir ne kuma qadirun ne, mai iko ne kuma mai amfani da ikon ne wajen gudanar da ayyukansa. Shehu ya ce wa asbata kaunahu muridan, kuma Allah ya tabbatar wa da kansa cewa shi yana da manufa. Murid mai nufi, an gane ko? Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana da nufi, yakan nufaci abu a yayin da yake so ya aiwatar da shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da cewa shi yana da irada. Irada ɗin shine nufi, murid kuma ismul fa'ili ne ko sifa ce daga al'iradatu. An gane ko?
Na.
Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ubangijinka yana aikata duk abin da ya so. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Yuridu Allahu an yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba Allahu alaykum. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Kaga duk waɗannan sifofi ne wanda aka fitar da su daga kalmar al-irada.
Ko ayyuka ne wanda aka fito da su daga lafazin al'iradatu, da haka Allah yana da irada. Shehu ya ce bi qaulihi, ya tabbatar da haka da faɗinsa fa'alun lima yurid. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, lallai Ubangijinka mai yin abin da yake so ne. A wata ayar kuma ya ce fa'alun lima yurid, hal ataka hadithul junud. Ubangiji mai yin abin da yake so ne, shin labarin runduna bai zo maka ba? Wa asbata kaunahu aliman, kuma Ubangiji ya tabbatar wa da kansa cewa shi mai ilimi ne. Da haka yana daga cikin sifofin Allah na zati sifa ta ilimi, annahu ittasafa bi ilmin mutlaqin. Ubangiji ya sifantu da ilimi, sakakken ilimi, ba irin ilimin bayi ba. Ilimin bayi yana da farko, yana da ƙarshe, domin lokacin da babu kai babu iliminka, kafin ka babu kai, kuma ilimin da kake da shi ma kafin a yi ka babu shi. Mu lura da kyau, ita sifa tana tare ne da mai ita, in akwai shi akwai ta, in babu shi babu ita. To da ka yadda Allah ya zamo azali, bai da farko kuma bai da ƙarshe, to haka shi ma sifofinsa ba su da farko, ba su da ƙarshe. Ba za ka ce da Allah bai da ilimi ba daga baya ya samu ilimi, wal iyazu billah, shi ba haka yake ba. Dan adam da babu shi, daga baya aka same shi, kuma daga aka same shi ma ba daga ranar da aka same shi ya samu ilimin ba, sai daga baya ya samu ilimin. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fito da ku daga cikin iyayenku mata ba ku san komai ba, daga baya ne ya zo ya sanar da ku. To da haka dai ilimin Allah ba kamar ilimin bayi ba ne, kamar yadda dukan wata sifa ta Allah ba irin sifofin bayi ba ne. Za mu ji muna faɗar sifofin kuma bayi ma suna da irinsu, amma a lafazi ne kawai. Kai ma kana da irada, ko ba haka ba? Ma'ana ɗan adam ma yana da manufa, in zai yi abu sai ya nufaci abin ko? Amma nufin ka ba irin nufin Allah ba ne. Kai nufin ka irin nufi ne na abin halitta, nufi mai iyaka, mai limit. Hakanan ɗan adam yana ji, amma jinsa ba irin na Allah ba ne, ji ne irin na abin halitta, ji ne mai iyaka. Ɗan adam yana gani, amma ganinsa ba irin na Allah ba ne, gani ne mai iyaka, ba sakakken gani ba. Akwai abin da ɗan adam ba zai gan shi ba, akwai abin da ɗan adam zai gan shi, akwai abin da ɗan adam idan ya samu wani yanayi to yakan ɓace masa, ma'ana ya zama bai gan shi ba. To amma shi Allah subhanahu wata'ala ganinsa yana nan a ko'ina, babu inda ake ɓoye masa, babu kuma abin da baya gani subhanahu wata'ala. To da haka dai Allah masani ne bi qaulihi, dalilin hakan shine faɗinsa inna Allah bi kulli shay'in alimun. Allah masani ne ga dukkan komai, ma'ana babu abin da Allah bai sani ba. To a cikin 'yan adam ko babu wanda ya san komai, babu shi, kowaye shi. Domin idan ka ce ga wani ya san komai, to daidai yake da ka ce masa Allah, ko baka faɗi lafazin da bakinka ba. Mu lura da irin waɗannan sifofin. Duk wanda ka ɗauki irin wannan sifar ka bashi, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ka mai da shi Allah. An gane ko? Domin duk wanda ka bashi aikin Allah, to ko da bakinka bai furta ba, aikinka ya nuna ka mai da shi tamkar Allah. Misali, kissar Adi ibn Hatim at-Ta'i. Adi ibn Hatim ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kafin ya musulunta Kirista ne. Yana cikin ‘yan kaɗan-kaɗan na Larabawan da suka yi addinin Kiristanci. To lokacin da ya musulunta, sai ya zo ya tarar da manzo Allah yana karanta suratul Tauba. Ya zo faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da masu ibadarsu a matsayin iyayen giji koma bayan Allah. Sai ya ce da Annabi, a'a, mu ba mu haka. Ba inda muka mayar da malamanmu alloli, ba inda muka mai da masu ibadarmu alloli. Saboda shi abin da ya ɗauka sai ka kira abin malaminka da sunan Allah sannan ka allantar da shi. To shine sai manzo Allah ya masa lissafin gwari-gwari yadda zai fahimta. Sai Annabi ya ce, Shin ba sa halatta muku haram ku biye musu? Yace a wannan kan yana faruwa. Yanzu shehu zai iya cewa kaza haram ne, kuma ko da akwai nassin Qur'ani da ya halatta sai ka biye masa. Manzo Allah ya ce shin kuma ba sa haramta muku, ba sa halatta muku haram kuma ku biye musu? Ma'ana ga abu Allah ya halatta amma shehu ya ce haram kuma ka bi na shehu ka bar na Allah. Adi ya ce wannan yana faruwa. Sai manzo Allah ya ce to wannan shine ibada. Fatilkumul ibada, wannan ita ce ibada. Ibada ba shine kadai ka ɗau goshi a ƙasa a kasa a ƙasa ba a gaban wani, wannan ba shi kadai ne ibada ba. Ibada tana da faɗin ma'ana. To sannan shi abin bauta yana da sifofi. Duk lokacin da ka ɗauki sifarsa ka ba wani, to kamar ka ce shi ma wannan abin bauta ne. Yanzu in ka ce ga wani ya san komai, ko annabi ne, yanzu ka mai da annabi ya zama wa Allah. Allah. To kaga ina waɗanda suke dagewa akan cewa annabi ya san gaibu, allantar da annabi kuke fa ba ku sani ba. In dai kun daidaita annabi da Allah a ilimi, to kun mai da manzon Allah Allah, wanda kuma wannan kafirci ne. Kowa ka ɗauki matsayin Allah ka bawa, ka kafirta, ka aikata kafirci. Sawa'un mala'ika ne, sawa'un annabi ne, sawa'un manzo ne, sawa'un shehu ne daga cikin shehunnai, ko ma wane ne. To da haka dai Allah masani ne ga dukkan komai. Duk wanda ba Allah ba, iliminsa ba irin na Allah ba ne. Ubangiji bai daidaita da kowa a cikin ilimi ba. Da aka yi cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba mu ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Ma'ana shi Allah shine wanda yake da mai yawan, amma kowa da ka sani wanda ba shi ba san masa akai. To ka ko ya za a yi a daidaita wanda ya aka san wa da wanda shine ya san masa? Ai ba ɗaya suke ba. Shi yasa Annabi Khidir ya ce da Annabi Musa lokacin da za su yi tafiya, bayan sun hau jirgin ruwa, sai wani tsuntsu ya zo ya sauka a gefen jirgin ruwan, sai ya tsotsi ruwa a teku sai ya tashi. To sai Khadir ya ce da Musa, da ilimina da iliminka in an haɗa da ilimin Allah, kamar abin da tsuntsun nan ya guntsa ne a ruwa ya tashi. Yanzu teku, tsuntsu ya guntsi ruwa a teku ya tashi, teku ta san me ake? Ya rage ta da wani abu? Ya ce to in an haɗa da nawa ilimin da naka a cikin ilimin Allah kamar haka ne. Walillahi al-masalul a'la. Wa asbata kaunahu hayyan, kuma Ubangiji ya tabbatar wa da kansa shi rayayye ne. Alhayatul mutlaqa, sakakkiyar rayuwa, rayuwar da a da mutuwa bata gabace ta ba, kuma a gaba mutuwa ba za ta tunkare ta ba, sabanin rayuwar 'yan adam. Duk wani ɗan adam da kaga yau yana da rai, da ba yi da rai, matacce ne, kuma watan wata rana zai zo ya mutu. An gane ko? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ubangiji ya ce ta ƙaƙa za ku ja da Allah wa kuntum amwatan, bayan da ku matattu ne, ma'ana babu ku, domin mutuwa shine neman abu a rasa. Idan aka ce wane ya mutu, me ke tabbatar da mutuwar? Shine mu neme shi mu rasa. Ya je an binne shi a kabari, yanzu babu shi, sai dai wasu alamomin da suke nuna an yi shi, amma shi ɗin dai babu shi. To shine Allah ya ce ta ƙaƙa kuke ja da Allah alhalin da babu ku. Thumma yuhyikum, sannan daga baya Allah ya zo ya rayar da ku. Rayuwa shine samuwa, ya zo ya samar da ku a doron ƙasa, ake ganin ku, motsin ku da kaiwa ku da komowa ku. Thumma yumitukum, kuma zai zo ya sake batar da ku. Thumma yuhyikum, kuma ya sake dawo da ku. Thumma ilaihi turja'un, kuma gare shi za a mai da ku. Wa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Kafirai da kansu za su faɗa a lahira, ya Allah, kai ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu, mun yadda mun maka laifi, za ka ba mu dama mu fita daga wuta? Babu dama, lokaci ya wuce. To da haka Allah subhanahu wata'ala rayuwarsa ba irin rayuwar sauran halittu ba ne. Rayuwa ce wacce take gabaninta babu mutuwa kuma bayanta babu ƙarshe. Huwal awwalu laysa qablahu shay wal akhiru laysa ba'dahu shay. Shine na farkon da ba wanda ya gabace shi, na ƙarshen da babu ƙarau a tattare da shi subhanahu wata'ala.
Da aka yi cewa asbata kaunahu hayyan bi qawlihi huwal hayyu, Ubangiji ya tabbatar wa da kansa rayuwa da faɗinsa shi shine cikakken rayayye. An gane ko? Wa asbata kaunahu sami'an basira, kuma Allah ya tabbatar wa da kansa cewa shi mai ji ne kuma mai gani ne. Ji irin na Allah, gani irin na Allah, ba ji ko gani irin na ɗan adam ko irin na halitta ba. Bi qawlihi, da faɗinsa, asma'u wa ara, innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, kar ku damu, ina tare da ku, ina ji ina gani. Da haka Allah sami'u ne mai ji, basiru ne mai gani. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba abin da ya kama da shi, tare da haka shi mai ji ne, tare da haka shi mai gani ne. Abin nufi, duk da yana ji kuma kuna ji, amma jin ku ba irin nasa ba ne. Duk da yana gani kuma kuna gani, amma ganin ku ba irin nasa ba ne. Subhanahu wata'ala. Wa asbata kaunahu mutakalliman, kuma Ubangiji ya tabbatar wa da kansa kasantuwar mai magana. Allah yana magana. Magana tana daga cikin sifofin Allah na aiki, na ganin dama. Sifofi kamar yadda muka faɗa iri biyu ne, ko muke faɗa iri biyu ne. Akwai sifa ta zati, akwai kuma sifa ta aiki. Sifa ta zati, yadda za mu fahimta, kamar kai ne ka ce wane dogo. Kalmar dogon sifar mece ce? Zati ce. Ma'ana da za ka gan shi za ka ga tsayin tare da shi. Amma wane mai kyauta ne, sifa ce ta me? Aiki. Aiki. Dan ka gan shi haka ba za ka ga kyautar ba, sai in yayi ne, sai ya bayar ake ganin kyautar. To akwai as-sifatu zatiyya da kuma as-sifatul fi'liyya. Duk sifofin Allah na aiki to ganin dama ne ke haifar da su. Akwai sifar aiki ta ɗan adam wacce dole ce sai yayi ta, ko yana so ko baya so. Yanzu gajiya sifa ce ta me? Ta halitta, kuma dole ce. Ba wani ɗan adam da baya gajiya, ba wata halittar da ba ta gajiya. Allah ya gajiyar da kowa. Sifa ta jin yunwa sifa ce ta dukkan halitta, ba wanda ya isa ya ce ba zai ji yunwa ba, kuma ba ganin damar ka ba ne. Yanzu wani da zai san inda zai je a yi masa operation, a cire masa jin yunwa, a cire masa sha'awa, sai ya yi, amma bai isa ba. Allah ya riga ya manna mana waɗannan sifofin dan ya nuna mana gazawar da ke tare da mu, kuma dan mu fahimci shi kuma kamalarsa. Duk irin waɗannan abubuwan da kai suke samun ka, shi ba sa samun sa. To kaga bambancin sifa ta Allah ta aiki da sifa ta sauran halittu ta aiki. Shi duk abin da aka ce Allah ne yake yi ba tilas a ciki, ganin dama ne. Yanzu muna maganar sifa ta magana, Allah yana magana, to amma maganarsa ganin dama ce. Allah yana saukar da ruwa, ganin dama ne. Allah yana azurta bayi, ganin dama ne, ma'ana sai ya ga dama zai, ba a tilasta shi. Shine ma'anar inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah sai abin da ya ga dama yake yi. Yahdi man yasha wa yu'azzibu man yasha. In ya ga dama sai ya shiryar da wanda yake so, kuma in ya ga dama ya azabtar da wanda yake so. Da haka shi duk sifatuhu alfi'liyya al-ikhtiyariyya ce, sifofinsa na aiki ganin dama ke sa ya yi su, babu tilas a ciki. To amma tare da haka ya ƴan uwa, duk da cewa Allah subhanahu wata'ala ganin dama ke sa ya komai, ba a tilasta masa, tare da haka baka cewa Allah yi min kaza in ka ga dama, tare da sai ya ga dama zai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai roki Allah kar ya ce Allahumma ghfirli in shi'ita, Allah ka gafarta min in ka ga dama, tare da sai ya ga dama zai, amma haka kamar rashin kunya ne ga Allah. Manzo Allah ya ce fa inna Allah la mukriha lahu, shi Allah ba a yi mai tilas. Ina fata an gane. To da haka dai Allah yana magana. Akwai cikin ma'abuta aqidu batattu wanda ba su yarda Allah yana magana ba, kamar mu'tazilawa, an gane ko? Ba su yarda cewa Allah yana magana ba, ba kuma su kaɗai ba ne, jahmiyawa ma ba su yarda da zancen Allah ba. Da haka su a wajensu Allah baya magana. Asha'ira ma suna ƙoƙarin su kore maganar Allah, su ba su kore maganar ba, amma sai suka kore lawazin ɗinta. A aƙidar asha'ira Allah yana magana, amma sai su ce maka maganarsa ba sauti, ba harafi, ba aya, ba waƙafi, ba ma'ana sun gina sun rusa.
Allah yana magana, tsaya a nan. Ganin dama ce ke sa ya magana, tsaya a nan. Ba inda ya ce yana magana kuma ba harafi, ba inda ya ce yana magana ba waƙafi, ba inda ya ce yana magana ba sauti. A'a, bal ma kishiyar haka shine abin da ya tabbata a musulunci. Allah ya magana da annabawa da yawa kuma duk sauti suka ji. Ya yi magana da Annabi Adamu, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Ya yi magana da Ibrahim, wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya yi magana da Nuhu, ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima la, wannan magana kafirai ce. Ya yi magana da Annabi Musa, wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya magana da Annabi Musa, ya ce kuma magana ce. Me amfanin kawo masdari bayan ya ce wa kallama kuma ya sake cewa takliman? Domin taklim masdari ne. Kallama yukallimu kalaman wa takliman.
Ba da lada.
Suka ce saboda magana iri-iri ce. Akwai maganar da za ka yi da mutum amma da ido, akwai maganar da za ka yi da mutum da ka ya tambaye ka kaza kaza sai ka gyaɗa kai, eh, in a'a ne a'a, ka gyaɗa kai. To Allah ba irin wannan magana ya da Annabi Musa ba. Akwai magana a rubuce, ya rubuto ma, kai kuma ka bashi amsa, wannan magana ce. To ba irin wannan Allah ya da Annabi Musa ba. Shine hikimar ya sake nanatawa yake takaliman, magana dai. To cewa babu harafi ba sauti, wannan ba gaskiya ba ne, domin gashi nan Allah ya faɗi maganar da suka yi da Annabi Musa. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka. To ana rabbuka fa magana Allah ce, ba harafi ba waƙafi. Qur'ani maganar Allah ce, ba harafi ba waƙafi. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kalam Allah a nan Qur'ani ake nufi. Qur'ani ba harafi ba waƙafi ba aya, duk akwai. Haka ba wanda ya ce maka maganar Allah ba harafi ba waƙafi, tare da akwai harafin, tare da akwai waƙafin, amma ba irin maganar mutane bace. Shi yasa Allah ya kalubalanci mutane da su zo da kwatankwacin Qur'ani suka kasa. Maganarsa ce amma ta gagari kowa, ta gagari kowa. To da haka dai Allah yana magana in ya ga dama, ya yi maganganu da annabawan da suka shuɗe, kuma har yanzu in ya so yana magana, har gobe in ya ga dama zai yi magana, har jibi in ya ga dama zai yi magana, ranar tashin alkiyama zai yi magana. An gane ko? Amma ka'idar dai shine ganin dama ke sa Allah subhanahu wataala ya magana. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda Allah yake magana da mala'iku. Idan Allah yana so ya magana da mala'iku, nauyin maganarsa da tasirinta ba kowane mala'ika ke iya ji ba. Duk mala'iku su ma suke yi. Jibrilu ne kaɗai yake iya ji idan Allah zai magana. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah zai magana, su ma takan kama dukkan mala'ikun sama, Jibrilu ne kaɗai yake iya ji. Sai ya sujjada gaban zatin Allah, Allah ya gaya masa abin da yake so ya gaya masa. Bayan ya gama, to sai sauran mala'iku su farfado daga suman da suka yi. To shine sai su rinka tambayarsa. Shine ma'anar hatta iza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qala al-haq. Idan sun fita daga yanayin suma sun farfado, sai su rinka tambayar Jibrilu, me Allah ya ce? Sai ya ce musu kaza da kaza da kaza ya ce. To da haka saƙon zai yi ta tahowa, ya ta tahowa har ya zo ga mala'iku baki ɗayansu in duka ake so su ji magana. To da haka dai Allah yana magana, magana irin wacce ta dace da shi, sannan kuma sifa ce daga cikin sifofinsa na aiki na ganin dama. Wa athbata kaunahu mukhtaran fil fi'li wat tarki, kuma Ubangiji ya tabbatar wa da kansa ganin dama wajen yi ko bari. Yadda da ganin dama Allah yake yi, kuma da ganin dama yake bari. Kai ko wani abin tilasta ka za a yi sai ka yi, ko tilasta ka za a yi sai ka bari. To shi Allah babu mai tilasta shi. Da yawa daga cikin mutane zaka ga sukan ɗauki annabawa su mai da su kamar masu tilasta Allah. Allah bai da mai tilasta shi. Wani lokacin abin ya gangaro sai kaga hawwali yayi ma, ai su suke sa Allah yayi. Wal iyazu billah, Allah ya fi ƙarfin wani, baka san da wa kake magana, subhanahu wata'ala. Da haka Allah babu mai tilasta shi, babu mai Cewa sai yayi ko ya bari, a'a, ganin damarsa take sa yayi, ganin damarsa take sa ya bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da wasu bayi keɓantattu da ya keɓance dan isa, in suka ce yayi abu yana yi. Amma su kansu waɗannan bayin fa ba su san kansu ba, ballantana su zo su naɗa wa kansu da kansu rawani, ballantana kuma har su zo su rinƙa yi wa mutane kamfen da propaganda na cewa su su ne nan masu sa Allah. Hikimar faɗar wannan magana na farko don a nuna maka girman Allah ɗin da yin abin da ya ga dama. Na biyu don ka san mutuncin ɗan adam, kar ka wulaƙanta mutum don baka sani ba ta yi yana cikin masu irin wannan alfarmar a wajen Allah. Shine annabi ya ce rubba ash'afa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Yaso da dama zaka ga wani mutum futu-futu cikin ƙura, a ganin ido irin na mutane bai da kima bai da daraja. Da zai je ƙofar gidan mutane za a ce kai tashi da Allah, da zai kwankwasa ƙofa ba za a buɗe masa ba, ma'ana bai da daraja irin ta mutane a ganin ido, amma kuma yana da daraja a wajen Allah. Da zai ce Allah yi min kaza, Allah zai yi. Da zai ce Allah saukar da ruwan sama ana tsakiyar rani, Allah zai saukar. To amma ka ce kai ne mai kaza, in ka faɗa Allah yana yi, to ya nuna ma baka ciki. Automatically ma ka zare kanka, dan baka ma san inda maganar ta kama kai inda ka nufa da ba. Wannan ya faru wata rana, wani sahabi Anas ibn Nadar yana zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga uwarsa ko yarsa ko kanwarsa sun yi faɗa da wata, ita ƴar uwar tasa ta yi duka ta cire haƙorin wata, sai aka kawo su ƙara gaban Annabi.
No.
Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da gaske kin cire mata haƙori? Ya tabbatar eh ta cire haƙori, sai ya ce ku je ku cire nata. To shine sai Anas ibn Nadar ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu haƙorin wancan za a cire? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, kitabullahi alqisas, haka littafin Allah yake ayi qisasi, wasinna bisinni wal juruha qisas. Sai ce wallahi ba za a cire haƙorinta ba, wallahi ba za a cire haƙorinta ba. Haka kawai ya faɗa. Yana faɗar haka ‘yan uwan wancan ɗin da ita kanta suka ce mun yafe, shikenan. To shine sai manzo Allah ya ce kun gani yayi rantsuwa, shi kila ba sakar magana ya kawai bai yi tsammanin, amma Allah ya yarda. Tuni Allah ya rarraso zukatan masu haƙƙin suka ce mun yafi. Shine annabi ya ce so da dama za ku ga mutum ku ne masa kallon ba kowa ba, amma a wajen Allah yana da darajar da za zai faɗi magana ko a wasa ne sai Allah ya yi ta, sai ya cika masa dan ya kuɓutar da shi. To da dai Allah subhanahu wata'ala ganin dama ke sa yayi, ganin dama yake sa ya bari, saboda babu mai tilasta shi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru, ya ce Ubangijinka shi ke halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi abin da ya ga dama a cikin halittarsa. Ganin damar Allah ne ya yi mutane kuma ya zaɓi wasu daga cikin bayansa mutane. Ganin damar Allah ya yi mala'iku kuma ya zaɓi wasu daga cikin mala'iku ya fifita su akan saura. Ganin damar Allah ya yi kwanaki kuma ya zaɓi wasu kwanakin akan wasu. Ganin damar Allah subhanahu wata'ala ya yi garuruwa kuma ya fifita wasu akan wasu. To haka ka'idar Allah take. Duk wata halitta da Allah ya yi ganin dama ta sa ya yi, ba tilasta shi aka yi ba.
No.
Kuma lallai ka sani a cikin kowace halitta Allah ya zaɓi wasu ya fifita su akan wasu. Matsayin bayi ba ɗaya yake a wajen Allah ba, sawa'an mutane ne, kwanaki ne, shekaru ne, garuruwa ne, ko ma wane ne. Allah ya fifita wasu akan wasu. Wannan duk ƙarƙashin ikhtiyar, zaɓi da ganin dama. Wa asbata risalatar rusuli, kuma Ubangiji ya tabbatar da manzancin manzanni kan cewa lallai yana da ‘yan aike a cikin mutane kamar yadda yake da ‘yan aike a cikin mala'iku. Akwai waɗanda ba su yarda da manzanci ba, ba zai yiwu Allah ya aiko wani ba, ko kuma Allah zai aiko amma ba zai aiko cikin jinsin kaza ba. Irin waɗanda suka ce Allah ba zai aiko mutum ba sai dai ya aiko mala'ika, domin mutum matsayinsa bai kai ya zama ɗan aiken Allah ba. Wa ma mana'an nasa ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Suka ce ba zai yi Allah maɗaukin sarki ya aiko manzan ɗan adam ba. Suka ce in Allah yana so ya kawo saƙo ko ya zo da kansa ne ko kuma ya turo me Mala'ika. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Sun ce in da gaske Allah so yake shiryar da mu, to ko dai ya turo mana mala'iku ko ya zo da kansa. An gane ko? Da daka wannan kuskure ne. Lallai Allah shi ya turo manzanni cikin mutane da cikin mala'iku, kamar yadda ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu aiko ba kafin ka face mazaje da muka yi musu wahayi yan birni. An gane ko? Yan birni. Wa athbata risalata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi qawli, kuma Ubangiji ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da faɗinsa, Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Lalle Muhammadu ɗan aikan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa asbata kaunahu akhiral anbiya'i, kuma ya tabbatar masa da kasancewa shine na ƙarshen annabawa, bi qaulihi, da faɗinsa, wa khataman nabiyina, kuma cikamaki ne na annabawa, ma'ana bayansa ba wani annabi. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah ya ce ghaira annahu la nabiyya ba'di, sai dai fa cewa ni babu annabi bayana. Allah ya cika manzanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kaga ya nuna ba Allah ba ne, bai da wata sifa daga cikin sifofin Allahntaka. Duk sifofin nan da muke faɗa, Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, to hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shine fiyayyen bayan Allah bai da su irin na Allah, bai da su. To in kwa shi bai da su, to ina ga wanda ba su kai shi ba? Duk da akwai cikin sufaye da suke da'awar waliyai sun fi manzanni. Ƙwarai kuwa, sun ce waliyai suna abin da annabawa ma ba sa yi. Sai su kawo kissar Annabi Sulaiman da wannan mutumin da Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi, suka ce wai wani waliyi ne. Wai Annabi Sulaiman ya ce a fadarsa, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi, waye zai zo min da gadon Bilkisu gabana kafin ta zo min tana musulma? Shi a lokacin Annabi Sulaiman yana birnin Qudus, ita kuma Bilkisu tana birnin Saba'u, Saba'u a cikin Yaman take. To sai ta taho za ta zo ta miƙa wuya ta yi saranda gaban Annabi Sulaiman. Tana cikin tahowa, shi kuma Annabi Sulaiman yana zaman fada, Allah ya sanar da shi cewa ga Bilkisu nan tana zuwa, za ta zo ta musulunta, za ta zo ta yi saranda ta miƙa wuya. To shine sai Annabi Sulaiman dan ya daɗa nuna mata isa, kuma ya daɗa nuna mata abin da zai ja hankalinta zuwa ga imani. To ita kuma tana da wani gawurtaccen gado na mulki na isa. To shine sai Annabi Sulaiman ya ce waye zai je ya ɗauko min gadon ya kawo min shi gabana kafin ta zo? Malaman tarihi da tafsiri suna cewa gadon yana da abubuwan ban mamaki. Duk wani gado da ka gan shi a ɗaki, asali ɗakin ne ya rigayi gadon. Sai an gina ɗakin sannan ake zuwa a shigar da gadon a haɗa shi a cikin ɗaki. Da haka in za a fitar da gado yana da sauƙi a fitar da shi, ba sai an taɓa ɗaki ba, daman ɗakin ya zo ya tarar, sai kawai a ɓaɓɓalle shi filla filla sai a fitar da shi waje. To ita gadon Bilkisu ba haka aka yi ba, saboda sun ce gado ne wai na zinare. To dan kiyayewa kar a sace shi, sai da aka fara ƙera shi aka kafa shi sannan aka zo aka yi ɗakin. Da haka in dai kaga ka fita da shi sai dai ɗakin ka rusa. Kuma ɗakin ba wai ɗaki je kana yi ka ba, ɗaki na gaske. Shine Allah da kansa ya ce tana da babban gado, walaha arshun azim, tana da babban gado. Bahaushe ya ce Bilkisu mai gadon zinare. To shine Annabi Sulaiman yake so a kawo masa gadon kafin ya tashi daga zaman fada, kuma kafin kai ta iso, kuma tana gab da isowa fa, ta yi kirista iso, amma ya ce so nake a kawo min gadon nata. Kuma gadon can fa da ta bashi da matsara, an tsare gidan, an yi komai, yan tsaro da yan security duk suna gidan, gidan shugaban ƙasa ce, ana tafiya a bashi? Akwai masu tsaro. To amma so ake duk ai bitin security din a ɗauko gadon a kawo don a nuna mata isa, kuma su kansu security ba tare da sun san an taɓa gadon ba. To shine Annabi Sulaiman yake gaya wa 'yan fadarsa, waye daga cikin ku zai zo min da gadon? Saboda ba fada bace irin ta kowane irin sarki, fada ce wacce a cikinta akwai aljanu, akwai mutane, akwai tsuntsaye, akwai ƙwari, duk suna cikin talakawa.
Duk ana yi da su. Akwai tururuwai, hatta idza ata ala wadin namli qalat namlatun. Akwai tsuntsaye, qala maliya la ara al-huda huda, har tsuntsu in bai zo zaman fada ba Sulaiman yana ganewa, ya ban ga huda huda ba, am kana min al-ghaibin, yau me yasa bai zo ba? Kowa tare ake tafiya da shi. To shine ya ce waye daga cikin ku zai iya kawo min gadan kafin ta iso? To shine qala ifritun min aljinni, sai wani kangararren aljani. In ka ji an ce ifritu, to ko a cikin aljanin na daban ne, kamar a mutane ne a ce sadauki ko barde, wata sifa ce ta jarumta, ba kowane mutum ke da ita ba. To aljani ma in aka ce ifritu, to ma'ana jarumin aljani mai yin abubuwan da sauran aljanun ba sa iyawa. To da aka kala ifritun min aljinni, wani ifritun aljani ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Zan zo maka da shi yaron kai daɗe kafin a gama zaman fada, kuma na isa. Sai cika baki, kuma na isa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, to sai wani mutum shi kuma masanin littafi, kaga darajar ilimi. Ba a ce maka mai yawan sallah ba, duk da yawan sallah falala ne, amma yawan ilimi ya fi yawan ibada. Shi ma ilimin ibada ce, amma akwai mutanen da zaka ga sun fi fifita ibada akan me? Ilimi. To mai ilimi ya fi mai ibada. Shi yasa a nan Allah bai ce ba mai yawan sallah, sai ce mai ilimi, saboda ya nuna maka falalar ilimi. A wajen Annabi Adamu da mala'iku, inda ibada ce Adamu bai isa ya kama kafan mala'iku ba. Su suna tasbihi ba sa yankewa, suna sujada. Akwai mala'ikan da tunda aka yi duniya yana sujada har yanzu bai dago ba fa. Haka manzo Allah ya faɗa. Tunda Allah ya halicci sama a Baitul Izza akwai mala'ikan da ya kafa goshinsa kuma bai dago ba, kuma ba zai dago ba sai an busa ƙahon tashin alkiyama. Akwai wanda ya yi ruku'u har yanzu bai dago ba, kuma ba zai dago ba sai an tashi alkiyama. Wannan ka isa ka ja da su a ibada? Shi yasa suke cewa wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu musabbihuna, mu ne masu sahu, mu ne masu tasbihi. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa dankewa, ba sa gajiya. To amma duk da haka Adamu da ya fi su ilimi sai Allah ya ɗaukaka shi a kansu, ya ce je kai musu sujada, ku je ku yi masa sujada. Wannan ma duk yana nuna maka daraja da falalar ilimi. To da ka qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da ilimin littafi sai ya ce shi kuma ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka, ni kuma zan iya kawo maka gadan kafin girar sama ta taba ta ƙasa taka. To yanzu wa yafi sauri? Da wanda kafin a zama zaman fada zai kawo, wanda zaman fadan ba mu san ko awa nawa ake yi ba. Amma dai ko ma menene kai ka san wanda zai ce kan girar sama ta taba ta ƙasa zai yi abu, ai yafi sauri, ya fi sakan ɗin agogo fa, domin ƙiftawar ido ta fi sakan ɗin agogo sauri. Ba a ma tsaya wata wata ba, kawai sai Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu, ga gadan har an ajiye. To bari ka ga bambancin ilimi da ibadar da babu ilimi. Kaga shi wancan aljanin jahili ne da ya ce zai yi kuma sai ya alfahari. Amma shi wannan da yake mai ilimi ne na Allah ne, da ya ce zai yi kuma sai ya tawaru'u. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Yayin da gagadan a gabansa sai ce to ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Liyabluwani a ashkuru am akfur, yayi bani wannan ikon ne dan ya gwada ni, zan gode masa ko zan butulce masa. Yanzu inda kai ne kake da wannan ikon na yin abu cikin sauri, to da yanzu unguwarka ba masaka tsinke. Na taɓa ganin wani abun mamaki, idan ka bar Zaria za ka Kaduna, ina jin har yanzu gidan yana nan, za ka wani gida a gefen hanya, Shehu wane wane mai addu'a kamar yankan wuƙa, kan hanya har yanzu yana nan. To kaga in jahili ne sai ya runtuma a guje, a masu addu'a da yankan wuƙa, amma mai ilimi ya san ƙarya yake, ɗan damfara ne. An fi wannan ne, kar ka ɓata kanka lokaci. A shi yake amsawa ko amsa masa ake? To wa yake amsawa? Allah ne mai amsa. To shi kuma ganin dama ce aikinsa, ana yi masa tilas ne? Annabi yana addu'a Allah ya ki karɓa, ma'ana sai lokacin da ya ga dama zai karɓa. Annabi Musa da ya addu'a sai da ya shekara 40 Allah bai karɓa ba. Kuma Musa fa cikin annabawa yana cikin first class. Duk inda Allah zai faɗi darajar annabawa sai ya so ko magana Annabi Musa dan ya nuna shi na daban ne.
Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Musa yana ciki fa. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. To da haka Allah subhanahu wataala duk da wannan daraja da Annabi Musa yake da ita a wajensa, dan ya nuna maka shi sai ya ga dama yake abu, ba a tilasta shi. Musa sai da ya addu'a shekara 40 Allah bai karɓa ba. Ma'ana Allah bai tabbatar da yiwuwar addu'ar ba an ganta. Da Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana dmis ala amwalihim. Musa yana addu'a, Haruna yana amin, washdud ala qulubihim amin, fala yu'minu hatta yarawul azab al alim amin. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Allah ya ce mun amsa, ku jira. To sai da suka yi jiran shekara 40. Amma kai ka ce yanzu nan zaka, yanzu nan za a yi. Yo ai ba Allah ba, ko ɗan da ka haifa ka ce masa yi kaza, ai ka jira shi ya tafi sannu a matsayinsa na ɗan adam ko? To amma mutane yau suna mu'amalantar Allah mu'amalar da ko ƴaƴan cikinsu ba sai musu irin wannan, ta fuskar wulaƙantawa da kaskantarwa da rashin sanin girma da rashin sanin daraja. A ce maka wali kaza yayi kaza ko zai yi kaza, ko Allah ya so ko bai so ba, wal iyazu billah, ai su ne kaza da kaza da kaza, ko su waye su. Wanda wannan yake daɗa tabbatar maka da cewa shedanu ne kawai, ba bayin Allah ba ne. Bayin Allah ne shedanu, waliyai ne amma na shedan, ba na Allah ba. Auliya'u shaytani ne. Amma waliyin Allah na gaske to yana bin Allah ne a sannu, ya san waye Allah, ya san duk girman da Allah ya bashi bai wuce bawa ba. Shi Allah shine Ubangiji, shine mahalicci, shi ake bi ba shi yake bi ba, subhanahu wata'ala. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa khataman nabiyina, annabi Muhammadu cikamakin annabawa ne, abin nufi babu annabta bayansa. Wannan ma wani girma ne da karamci da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani annabi da ya wuce an samu wani annabi bayansa, wannan annabin ya zo da wata shari'a saɓanin tasa, ya zo da ƙare-ƙaren hukunce-hukunce a kan nasa, amma shi maza Allah da shi aka rufe ƙofa, ba wata shari'a da za ta zo bayan tasa, ba wani hukunci da wani zai zo ya tayar da nasa. An gane ko? Wa asbata sidqar rusul bi qawlihi, kuma Ubangiji ya tabbatar da gaskiyar manzanni da faɗinsa, wa sadaqal mursaluna, lallai manzanni sun yi gaskiya. Ma'ana duk abin da suka faɗa a matsayin Allah ne ya aiko su to gaskiya ne, babu ƙarya a ciki, babu damfara a ciki. Wa asbata amanatahum, kuma abin da ake nufi da waɗannan fa kai ma ka yarda da haka. Duk abin da aka ce maka annabi ne ya faɗa ba ja, ko ya dace da hankalinka ko ya saba da hankalinka. Daman ba sharaɗi ba ne annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa maka abin da zai dace da hankalinka, ba sharaɗi ba ne ba.
Sallallahu.
Saboda wani abin hankalinka ne bai kai ya gano ba, ba wai abin ne ba gaskiya ba, hankalinka ne bai kai ya gano ba. To za ku ga a nan akwai waɗanda suke mu'amalantar ayoyin Ƙur'ani da hadisan annabi da me? Hankali. In sun fahimta shine gaskiya, in ba su fahimta ba ba gaskiya ba ne. Za ka ji wani yana cewa ai duk abin da ya zo na shari'a ka gwada shi da hankalinka in ya dace. To hankali kowa ya sani ba darajarsa ɗaya ba ce. An gane ko? Hankali hawa hawa ne. Yanzu idan ka ce a gwada ayar Qur'ani ko hadisin annabi da hankali, to abin tambaya, hankalin nawa? Naka ko na matarka ko na ɗanka ko na wanka ko na ƙaninka? Kuma duk waɗannan sunansu hankali, kuma suna bambanta. Yanzu kai da ɗanka ko kai da matarka ko wanka ko ƙaninka sai ku ta saɓani akan hankali, saboda wani abin da ya gano kai baka gano shi ba, saboda mai tazarar da ke tsakanin hankulan mutane. To da haka ita shari'a ita take saita hankali, ba hankali ne yake saita shari'a ba. Shari'a ita take ne saita hankali, amma ba hankali ne yake hukunta shari'a ya ce ga inda ta yi daidai ga inda ba ta yi daidai ba. Ita shari'a ce take cewa hankali kaza daidai ne, kaza kuma me ba daidai ba ne. Shi yasa yanzu ka kalli rayuwar mutane, idan ka cire addini za ka ga abubuwan da suke daban-daban.
Yanzu ko abinci, in ka je wani garin ka ga yadda suke sarrafa abincinsu, sai kai musu dariya. Su ma in suka gana ka sai su yi dariya. Yanzu akwai garin da ake shan fate da sukari, amma ka ga wani waje kuma a ganka kana shan fate da sukari. Akwai garin da za a zo a yi maka tuwo da komai, kuma sai a kawo gauta yalo, kana cin tuwo kana cin gauta, kuma daidai ne su a wajensu, ya dace da su. Amma kai in ka je kila in ka ci sai kai hararwa. Akwai garin da zaka je da safe sai ka ga ku abincin da suke ci da safe, ku a garin ku irin wannan abincin sai da rana ake ci. Akwai garin da zaka je da safe a kawo maka dan wake. Yanzu a Kano yanzu aka so kuma dan wake da safe, kuma su daidai kenan, sun girmama ka. Wannan duk kowa hankalinsa ne fa da al'adarsa ta yi ne ta bashi. Yanzu inda hankali ne kawai sai ka zo ka ce mutane to duk ku aje naku, nawa za a aiki da shi. A wannan babin hankali, kowa je gwada nasa. To amma da wanda yake cin yalan bello da tuwo, da wanda yake shan fate da sukari, da wanda yake shan fate da gishiri, da wanda yake yin fatan ba mai ya sha shi tsura, dukkaninmu sai aka zo aka saita mu akan abu ɗaya. Allah dai ɗaya ne. A garin masu fate da sukari, da garin masu fate da gishiri, da garin masu tuwo da gauta, Allah dai ɗaya ne. Inna ma ilahukum ilahun. Wannan shine saitin da shari'a take wa hankali. Annabi ya ce kaza kuma ya shafi kowa, kuma ya dace da kowa. Amma a babin ina gani, to ganin ka bar mana, bar ganin naka, ko kuma ganin ka bai fi na wani ba. Yanzu in abu ne da ra'ayi, to ra'ayin wane bai fi na wane ba, kowa ya je ra'ayinsa, ko ba haka ba? Ka'idar kada ra'ayin ya saba wa shari'a. Amma in maganar shari'a ce, to dole wane ya aje ra'ayinsa, dole wane ma ya aje nasa, sai a zo a yi ne a haɗu a kan shari'a. To mu fahimci wannan ƙwarai. Annabawa masu gaskiya ne, duk abin da suka zo da shi daga Allah, Allah ne ya ce, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Idan baka fahimta ba, sai kai ta roƙon Allah ya fahimtar da kai. Idan baka gane ba, sai ka roƙon Allah ya ganar da kai, ka yi karatu kuma ka roƙi Allah. An gane ko? Amma ba ka ce ni ban yarda da abu kaza ba, tare da nassi ne ya tabbatar da shi. Ka kawo wasu dalilai irin naka na fahimta irin taka, wanda kuma suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da ake gane muminin ƙwarai da shi, duk abin da Allah da manzo suka faɗa magana ta ƙare, ko yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, ko ka gane ko baka gane ba. Abin da ya rage in baka gane ba, ka nemi a ganar da kai. Abin da ya rage in bai ma daɗi ba, ka ɗauka jarrabawa ce Allah yake maka. Daman so yake ya gwada ya gani in ya faɗa za ka yadda ko za ka ja. Bisa ga ka'idar wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai.
Allah ya ba da lada.
Wa asbata amanatahum bi qawlihi, Ubangiji ya tabbatar da amanar annabawa da faɗin sa fihi kayati qawlihim, inda yake hakaito mana zancen su, ya ce inni lakum rasulun aminun. Duk annabawa sun gaya mutanen su wannan, ni dan aike ne mai amana gare ku. Ana duk abin da na zo muku da shi haka Allah ya aiko ni da shi bisa ga amana, ban rage ba ban ƙara ba. Wa asbata tabligahum, Ubangiji ya tabbatar da isar da manzancin su bi qawlihi, da faɗin sa, allazina yuballiguna risalati llahi, su ne waɗanda suke yi da manzancin Allah, ma'ana suke isar da saƙonsa zuwa ga bayinsa. Wa asbata kaunahu kuma ya tabbatar da kasantuwarsu ya tazawwajuna, suna auratayya. Annabawa ka sani cewa suna da ɗabi'u na mutane domin mutanen ne, wanda wannan ma yana daga cikin abin da yake bambanta su da Allah. Allah subhanahu wata'ala ba abin halitta ba ne, shi mai halitta ne. Da haka babu wata sifa daga cikin sifarsa da ta yi kama da sifofi na ababen halitta. Annabawa su ne fiyayyin halittar Allah, duk da fifikonsu, amma ba daidai suke da Allah ba. Akwai abubuwa na mutane da suke yi domin mutanen ne, tare da fifikon da suke da shi akan sauran mutane. To yana daga cikin irin wannan abin shine auratayya. Shi Allah duk Qur'ani zaka ga yana ta korewa kansa aure, yana ta korewa kansa aure.
Domin shi aure a sifar Allah, a haƙƙin Allah tawaya ce, amma a haƙƙin ɗan adam fa kamala ce. Yanzu da za ka zo ka zuga wani ka ce wani mai kaza mai kaza, sai dai bai da mata, sai a yi me? Ta ce subhanallah, abin tausayi.
Ba da lada.
To amma shi ku Allah kan ba shi shine ka ce bai da mata, bai da ɗa. Yanzu ko a cikin mutane ka ce wane mai matansa kaza amma bai taɓa haihuwa ba, sai a je ya zama me? Abin tausayi, abin tausayi, sai a yi masa fatan ina ma ya samu haihuwa. Amma shi ko Allah sai ka ce bai haihu ba sannan ne ka girmama shi. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya ma za a ce Allah yana da ɗa alhalin bai da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Da haka annabawa suna aure. To sannan wannan yana nuna mana cikin haƙƙin ɗan adam aure yana daga cikin sifofi na kamala. An gane ko? Duk da akwai da yawa daga cikin sahabbai da ba su yi aure ba, da yawa daga cikin malaman musulunci wanda ba su yi aure ba, kai hatta a cikin annabawa akwai wanda bai yi aure ba, to amma wanda suka yi auren sun fi. An gane ko? Cewa sun fi ba ana nufin sun fi ta kowace fuska ba, ta wannan fuskar sun fi. Yanzu annabin da ya aure da annabin da bai aure ba, ta wannan fuskar wa ya fi? Wanda ya aura, domin shi kansa auren ibada ce, abin da za a gudanar a cikinsa ibada ce. To sai zama wani yayi wani bai ba, kaga wanda ya yafi wanda bai ba. Amma ba ana nufin da kawai rashin auren ne ko da auren ne wanda ya auren yafi wanda bai auren ba, ba da wannan ba ne. Domin cikin ulul azmi min rusul akwai wanda bai yi aure ba, shine wa? Annabi Isa. Amma akwai annaba da yawa da suke da mata da yawa kuma ba su kai shi ba. Yanzu kamar Annabi Dawud ya yi mata 1000 a duniya, amma bai kai Isa ba, baya cikin ulul azmi min rusul. Annabi Sulaiman ya yi mata 100 a duniya, amma bai kai Isa ba, tare da shi Isan bai yi aure ba. To ba wannan ɗin kaɗai shine abin duba ba, amma idan da za a zo a yi maganar ibada ta fuskar aure da kula da iyali da tarbiyya, to ta nan waɗannan sun fi Isa, saboda shi bai samu wannan ba, duk da zai zo ya yi a nan gaba, amma dai a baya bai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kafin duniya ta tashi, Annabi Isa zai dawo, zai zo ya zauna a duniya tare da mutane, zai yi hukunci, ya yi adalci, zai yi aikin haji, zai yi aure, zai haihu, dan shi ma ya samu darajar ne aure, ya samu kamalar ne aure. To amma Annabi Yahaya tun ba a haife shi ba Allah ya ce ba zai aure ba. Fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Lokacin da za a yi babansa Annabi Zakariya albishir da zai samu haihuwarsa, aka ce Allah ya nemi maka albishir da ɗa mai suna Yahaya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana gaskata kalmar Allah. Kalmar Allah shine Annabi Isa. Tare suka yi zamani, daman ƴan uwan juna ne. Da haka Annabi Yahaya da ya zo duniya ya yadda da Annabi Isa, yana cikin waɗanda suka yi masa mubaya'a, suka yi imani da shi. To sannan wa sayyidan, shi kansa jagora ne, wa hasuran, amma ba zai aure ba, wa nabiyyan min salihin, kuma annabi ne cikin annabawa. To da haka Allah ya tabbatar dai da cewa annabawa kaso 99.9 duk sun yi aure don su samu kamala. An gane ko? Ubangiji ya ce wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aiko manzanni kafin ka, mun sanya musu mataye da yawa kuma da ƴaƴaye da yawa. Wa asbata kaunahum ya'kuluna at'ama. Ubangiji ya tabbatar wa annabawa cewa suna cin abinci, wa yabi'una, suna ciniki, siye, wa yashtaruna, suna siyarwa, ko suna siyarwa suna siya. Bi qawlihi, da faɗin sa, la ya'kuluna at-ta'ama yamshuna fil aswaq wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. To ashe kaga duk waɗannan sifofin da ake cewa Allah ya tabbatar wa annabawa, abin da ake nunawa sifofi ne na kamala, domin da su ne Allah ya kammala annabawa, ya girmama su, ya mutunta su, ya ɗaukaka su. Da haka yanzu ka ce baka da aure, wannan ba kamala ba ce. Abinda annabawa suka yi shine kamala, auratayya ɗin. Ka rasa ɗa ko kana da aure na ƙasu ne.
Shi yasa da Allah yake so ya kammala annabawa, bayan ya ba su matan aure kuma ya ba su ‘'ya'ya. An gane ko? Wasu daga cikinsu ma da ba su samu ‘'ya'yan ba hankalinsu ya ƙi kwanciya, suka yi ta addu'a sai da Allah ya ba su ‘'ya'yan. Kamar Annabi Zakariya ɗin, kamar Annabi Ibrahim. Da farko duk ba su samu haihuwa ba, kuma hankalinsu bai kwanta ba duk da matsayin annabta da suke da shi. Sai da suka yi ta roƙon Allah har sai da Allah subhanahu wata'ala ya ba su waɗannan ‘'ya'yan. To haka nan yanzu a ce baka da sana'a ta waya ce, amma kana sana'a shine mai kamala. Kuma wannan ya nuna mana daɗewar kasuwanci a duniya da kuma kasantuwarsa sana'a ce mai kima mai daraja in an gudanar da ita kamar yadda shari'a ta tanada, domin sana'a ce ta annabawa. Annabawa suna siye suna siyarwa. An gane ko? To kaga da nan zaka gane gidadancinmu a wani ɓangare. Idan aka ce malami yana siye yana siyarwa, sai aga kamar babu tsoron Allah. Ga wani malami ɗan kwangila, malaman nan sun fiye son duniya. Kai ka zama ɗan kwangila, shi in ya zama shine son duniya. Kai yanzu kin duniyar ne yasa kake kwangila? Rashin wayo ne, ba mu da wayo, ba mu da wayo. Sai aka ɗauka shi malami ba zai sa riga mai kyau ba, in ya sa riga mai kyau shi kullum bashi akai. Kai taka mai kyan baka akai? Kai da cek ɗin kuɗi aka haifo ka? Da ATM card ka zo duniya? A ina ka samu? To shi ne yasa ba zai samu ba. Shi yasa Kiristoci sun fi mu wayo ta wannan fuska, sun fi mu wayewa, sun fi mu wayewa. Malami a wajen Bahaushe in ya hau mota mai kyau san duniya ne, in ya sa riga mai kyau san duniya ne, in ya auri mata mai kyau san duniya ne, ya gina gida mai kyau san duniya ne. Allah ya kyauta.
Ba da lada.
Saboda kullum muna son addinin mu ya zama baya baya, wannan kuma ƙauyanci ne. Ya kamata a ce addinin ka ya zama mai gaba gaba, gaba gaba. Ga babban misali kullum muna bayarwa don a gane, ba inda ya kai Maka da Madina girmama addini. Ku je ku ga yadda ake girmama malamansu, ku je ku ga yadda ake girmama malamansu. Kun ga mu a ƙasar mu duk shekara ko shekara ina jin uku uku ne ma ko wani abu dai makamancin haka, tsohon shugaban ƙasa da tsohon gwamna gwamnati tana canja musu me motoci na alfarma. To ku je Saudi Arabia haka ake wa malamai. Wani ɗalibin Sheikh Uthaymeen yake gaya min, ya ce in an kawo masa jib ɗinsa ta shekara, wata sai shekarar ta kewayo bai hauta ba, sai a ɗauke a canja kuma a kawo sabuwa, ba za a daina kawowa ba. Inda ɗan Najeriya ne ya kenan. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, wazirin Kano. Lokacin da Babangida ya janar Babangida ya raba wa malamai mota, gari ya ɗau ɗumi ana ta zagin malamai, ai sun zama na gwamnati, ai kaza kaza. An san wazirin Kano yana da raha. An ce idan ya zo wucewa ta wajen mutane da direbansa sai ce ɗaga min, ko da a ce gilas ɗinsa a ƙasa yake, ɗaga ɗaga ka kunna AC. Dan a ba su haushi, ya ce shegu jaki kuke so ku ga mun hau. Wallahi ba mu da wayo a abubuwa da yawa. Allah ya sa mu gane. Annabawa suna cin abinci suna shan abin sha, illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Cewa suna cin abinci suna shan abin sha dan a nuna maka ba alloli ba ne. Domin Allah baya ci, Allah baya sha, wa huwa yut'imu wa la yut'am. A wata ƙira'ar wa huwa yut'imu wa la yat'am. Shi Allah yana ciyarwa ba a ciyar da shi, shi yana ciyarwa shi baya ci. Daka sifa daga cikin sifofin allantaka shine ya zama ba ci ba sha. To amma duk wanda ba Allah ba zai ci zai sha. To kuma ci da sha a cikinsa akwai ne tawaya, akwai nuna buƙatuwa. Shi yasa daga cikin malaman tafsiri suka ce kalmar as-samadu da Allah yake qul huwallahu ahadun Allahu samad, suka ce as-samadu allazi la jawfa lahu. Abinda ake nufi da samadu wanda bai da ciki. Ma'ana Allah dan ya tabbatar wa da bayi tawaya, dan a gane tasa kamalar, sai rataya wa kowa jaka ciki. Ba wuce ce ciki a baka a huta. Duk taurin kanka tunda Allah ya haɗa ka da ciki, ya haɗa ka da aiki. Da cikin nan kaɗai za a rinƙa ladabtar da kai. Ta yan tauri sun ce yunwa sarkin yaƙin Allah. In yana so ya ladabtar da kai sai ya jarabce ka da ita. Gashi Allah ya jarabce mu da ita, Allah ka ɗauke mana.
To da haka annabawa suna ci suna sha, abin nufi ba alloli ba ne, domin shi Allah baya ci baya sha. To kuma da nan za ka gane waliyan bogi. Za a zo a ce maka wani waliyi kwanansa 40 bai ci ba bai sha ba, ba wani burgewa a ciki. Ballantana ƙarya ne ma, kuli-kuli suke sa aljihu da ka
Ba da lada.
Ka fita su jiƙa shi da yawu, kar ka ji ƙurus-ƙurus, su ɗora ruwa su zo su yi ta muzurai. Wallahi duk an samu irin wannan cikin waliyan bogi. Wani kaga ya samu gyaɗa motsin gemu, an murshe ta, an yi komai, sai ya ɓoye waya ce ya shiga kalwa, baya ci baya cin baya sha. Ƙarya, gyaɗarsa yake ta sunkuma fa. Dan dai kawai sai an nemi girma a wajen mutane, a tsorata ka, ai shehu ne kwanansa 40 bai ci ba. Kai kawai shine fa abin da ake so a kai gare shi. A ƙarshe duk abin da aka sa ka ka yadda, duk abin da aka hana ka ka bi, a ribaci ƙwaƙwalwarka, a yi ta juya ka yadda ake so, sai ka ɗauka da gaske ne, alhalin ba da gaske ba ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Don haka nan a cikin ayar cewa wa yamshuna fil aswaq, suna ne kai kawo a kasuwanci, annabawa suna safara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, limamin manzanni, shi yafi kowanne ɗan adam, kai har mala'iku, tsoron Allah. Amma mun sani haɗuwar sama da matarsa ta fari business ne ya haɗa su, safara ce ƙasa da ƙasa. To kaga kai ma idan ɗan kasuwa ne mai tafiya ƙasa da ƙasa, to ka sani in kai musulmi ne, abin da kake sunna kake ɗabbaƙawa. To sai ka hakaito abin a zuciyarka, ka ƙudirce niyya, sai ka samu lada. Ka ga ribar duniya, ga ribar lahira. Kana kasuwanci irin na tafiya ƙasa da ƙasa saboda annabi ma yayi. Kaga wannan ba ƙaramar riba bace ba. Amma in baka san wannan ba, baka ɗauke shi a matsayin ibada ba, kawai tafiyar ka kake yi, wannan shikenan. Ko da a ce kana samun abin da zaka ciyar da iyalanka, kana kiyaye dokoki, amma baka da ladan niyyar koyi da annabi, tunda baka ma san yayi ba, ko ka san yayi amma baka hararo abin ba. Da haka dukkan abin da zamu yi, musamman wanda aka ce annabi yayi, mu rinka hararo huwa a zuciyarmu, muna niyyar cewa koyi muke da annabi, sai mu ci riba, sai mu samu lada. Jabir yake cewa wata rana an gayyaci annabi cin abincin rana, wani tela ne yayi wa annabi miyar dabge, kamar da Hausa ka ce miyar taushe. Ya ce ta sha kabewa, da muka je na ga annabi yana bin kabewa, yana tsinta yana ci a cikin abinci. Jabir ya ce tun daga nan nake ƙaunar kabewa, saboda na ga annabi yana cinta, ni ma duk inda na gani sai na tsintsinta na ci. To kaga ka ci kabewarka, ka samu lada kuma ka ƙoshi. To me ya kai wannan daɗi? Babu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Sai mu tsaya a nan, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.